ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, mu nemi Allah maɗaukakin sarki godiya, wanda ke mai kowa mai komai, wanda ke a cikin ƙaddarawarsa da hikimarsa ya ba mu iko halattuwa a cikin wannan wuri mai albarka, a cikin wannan yammaci mai albarka, a cikin wannan rana mai albarka, a cikin wannan wata mai alfarma kuma mai albarka, wato watan azumin Ramadan. Mun koma haɗuwa a wannan wuri domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma da aka saba a cikin kowace rana a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan. Yau muna 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1444, wanda ya na hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da wato 8 ga watan 4 na shekara ta 2023 na miladiya. Wannan karatu yana zuwa ne a wannan masallaci na Ɗan Galadima uban ƙasar Gulumbe da ke nan Badare a birnin Kebbi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala shi wafaka mu, shi mu da jagoranci, shi ba mu ikon faɗin abin da daidai. Wa idh qulna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Allah ta'ala yake cewa: wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama, kuma ka tuna a lokacin da muka ce ma mala'iku cewa ku yi sujada ga Annabi Adam. Fasajadu, sai suka yi sujada, illa Iblis, illa Iblisa, face Iblisa kaɗai a bai sujada ba, aba, sai ya ƙi ya yi sujada, wastakbara, kuma ya yi girman kai, wa kana minal kafirin, kuma ya kasance daga cikin kafirai. Wannan ita ce aya wadda muka kwana a ƙarƙashinta a jiya, wanda ke idan ba a manta ba karatuka sun gabata kamar wadda muka yi karatu a jiya, inda bayan mun yi maganganu akan abubuwa da za a ɗauka na darussa akan ayoyi da suka gabata, wato ayoyi guda uku, aya ta 30 da 31 da 32 da 33, mun yi magana akan darussa waɗanda ake iya fahimta ko kuma ake iya ɗaukar darasi game da su a cikin waɗannan ayoyin guda uku. Bayan mun yi magana akan wannan, muka zo muka yi magana akan cewa wato waɗannan ayoyi da muka karanta, ta aya ta farko da muka fara da ita, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, har zuwa a nan inda muka karanta yau cewa wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Mu yi magana akan cewa waɗannan ayoyi ba su bayani akan wato tartibin zamani, ba suna magana ne akan tartiban zamaniyan ba. In muka ce tartiban zamaniyan a nan shine idan muka dibi yadda aya ta koro zuwa inda muka karanta ɗin nan yanzu, ana iya fahimtar cewa kamar umarni cewa mala'iku su yi sujada ga Annabi Adam alaihi salam ya kasance ne wato a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana bayan ya halicci Annabi Adam alaihi salam. Wannan shine abin da ake nufi tartiban zamaniyan a nan bisa ga abin da siyakin ayoyi suke hukuntarwa. Muka ce wannan idan aka dibi wannan kamar ana iya fahimtar haka, sai dai wannan baya nuni akan haka. Mun yi ƙoƙarin ƙarfar da bayananmu da zancen Allah maɗaukin sarki da yake cewa, idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Mun kawo wannan aya, sannan muka kawo aya ta gaba cewa wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan Min salsalin min hama'in masnun fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Muka ce wa'in ga ayoyi duka guda biyu da aka dube su suna hukuntar da cewa wato Allah subhanahu wata'ala ya umarci mala'iku cewa da sujada ga Annabi Adam alaihi salam tun gabanin halittarsa, ba sai bayan halittarsa ba. Shi yasa muka ce wa'annan ayoyin ba su nuni akan tartibin zamani, mana ba su fa'idan da cewa a tartiban wato zamaniyan. Bayan mun yi wannan, sannan muka yi ishara akan cewa akwai hikimomi da Allah subhanahu wata'ala ya sanya cewa a yi sujada, mala'iku su yi sujada ga Annabi Adam alaihi salam. Mun faɗi cewa ba shakka akwai hikimomi akan wannan, wanda ke malamai sun ƙari juna ilimi game da wannan. In ban manta ba, mun ambaci maganu kusan guda uku ƙarƙashin wannan, akan cewa na farko, daga cikin malamai akwai wanda suka tafi akan cewa Allah subhanahu wata'ala daga cikin hikimar da ya sa ya umarci mala'iku cewa su yi sujada ga Annabi Adam alaihi salam shine na daga ciki na farko babin girmamawa ga Annabi Adam alaihi salam. Na biyu, muka faɗi cewa Allah subhanahu wata'ala game da zancen wa'yansu malamai, wannan shine kauli na biyu, cewa Allah ya umarci mala'iku su yi sujada da Annabi Adam alaihi salam babin na al-ikhtibar, babin na al-ikhtibar. Al-ikhtibar shine domin jarabawa, mana Allah ya yi wannan domin ya jaraba mala'iku ya ga abin da za su yi, kuma wannan jarabawa sai mala'iku suka ci jarabawa, amma Iblis bai ci jarabawa ba saboda aba wastakbara, ya ƙi sujada kuma ya girman kai. Wannan ya nuna cewa kenan ga ra'ayin waɗannan malamai, zance na biyu shine an yi wannan min babil iktibar. Daga cikin magana ta uku da muka kawo ƙarƙashin wannan na hikimar da aka umarci cewa a yi sujada ga Annabi Adam alaihi salam, akwai cewa wato mala'iku sun girmamar da tasbihi da tsalkakewa da suka yi zuwa ga Allah subhanahu wataala, kamar can inda suka cewa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. To mala'iku kamar sun girmamar da wannan tasbihin da tsarkakewa da suka yi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan shi haifar da sai Allah subhanahu wataala domin ya bayyana musu cewa ya wadatu da abin da za su yi ko kuma suke yi na ibada zuwa gare shi. Ma'ana babin wadatuwa da wannan, sai Allah subhanahu wataala ya umarci cewa ai sujada ga Annabi Adam alaihi salam. Ba shakka wannan magana ita ce kauli na uku da muka ambata, dalili tabbatacce a cikin shari'a da ke nuni akan wannan, cewa mala'iku sun girmamar da tasbihi da kuma tsarkakewar da suka yi ga Ubangiji, sai Allah subhanahu wataala domin ya nuna cewa ya wadatu da wadatar ibadar su, sai ya zo da wannan cewa su yi sujada ga Annabi Adam alaihi salam. Mun ce wannan magana babu shakka tana buƙatar dalili, kuma babu wani abu na dalili da ya bayyana ga shari'a akan wannan. Wannan su ne ƙauluka guda uku da muka ambata. Kuma za mu ga cewa wayannan maganu guda biyu, na farko da na biyu, duka suna iya shiga babin girmamawa ga Annabi Adam alaihi salam da kuma babi na yin jaraba ga mala'iku, domin Allah ya jaraba su ya ga abin da za su yi, kuma sun yi, sun ci jaraba, illa Iblis kawai shine bai ci jarabawa ba. Wayannan duka suna shiga, yana ɗauka a cikin wannan. Kamar yadda muna iya fahimta cewa daga cikin maganganun da muka yi, muyi magana akan sujada wadda aka ce a yi ga Annabi Adam alaihi salam, da Allah ya ambata cewa wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama, ko cewa wannan sujada babu shakka sujada ce ta haƙiƙa, sujada ce ta haƙiƙa, amma ba sujada ce ta ibada ba. Sujada ta haƙiƙa, amma ba sujada ce ta ibada ba. Sujada ce ta haƙiƙa, amma sujada wadda ke ɗauke da ma'anar girmamawa da kuma yin gaisuwa ga Annabi Adam alaihi salam. Wannan shine abin da muka ambata. Lura da cewa waɗansu malamai sai maganu akan cewa kamar wannan sujada sujada ce ta ibada. To babu shakka mun faɗi cewa ba sujada ce ta ibada ba, saboda abin da duk ya shafi ibada, duk sujada wadda za a yi in dai babe ne na ibada, to ba in ta ga kowa Allah sai zuwa ga Allah subhanahu wataala, kamar wanda Allah yake cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi, wato ba mu aiko wani manzo ba a gabaninka face sai mun yi wahayi zuwa gare shi cewa annahu la ilaha illa ana fa'budun, cewa lallai babu wani abin bauta da cancanta sai ni, zaka ku bauta mini.
Kun ga wannan yana nuna cewa ana tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wataala. Sun tafi akan wannan ra'ayi cewa makaruhi ne al-inhina wanda aka yi babin girmamawa da babi na gaisuwa da tawadu da mutuntawa. Wannan shine ra'ayi na farko, in ban manta ba, da muka ishara akai. Ra'ayi na biyu shine mun ishara akan cewa malaman da suka tafi akan cewa wato haramun ne akan wannan, malaman da suka tafi akan cewa haramun ne, kuma mun faɗi cewa mazhaba ta Ahmad bin Hanbal wannan shine an mashhurin zance a wajensu, mana shine azance wanda ake aiki a cikin mazhaba ta Ahmad bin Hanbal, wato Hanabila. Sai dai an samu daga cikin malaman Malikiya kamar Ibn al-Arabi a cikin littafinsa wato Ahkamul Qur'an, kamar wanda aka samu Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala shi ma a cikin littafinsa Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, shi ma ya tafi akan cewa wannan al-inhina babu shakka idan an yi shi babin girmamawa da mutuntawa da tawadu, ya tafi akan cewa haramun ne, wato haramun ne. Da shi da Ibn Arabi duk sun tafi akan, duk da suna cikin malaman Malikiya. To amma can farko mun ji cewa malaman Malikiya mafi yawancin mutaqaddimun sun tafi akan cewa wato makaruhi ne. Sannan kauli na uku shine waɗanda suka tafi akan cewa la ba'sa bihi, mana babu laifi ga al'inhina idan an yi shi babin tawabu, babi na girmamawa da yin gaisuwa, amma da sharaɗin idan bai kai ga yin ruku'i ba, idan ba a kai ga haddin ayi ruku'i a cikinsa ba, to suke cewa wannan la ba'sa bihi. Kuma muke cewa wannan shine zancen mafi yawancin malaman mazhaban mu ta Malikiya da suka zo daga baya baya, irin su masu abin nan Ashalul Madarik, irin su mai sharhin Iziya Sharmuni da sauransu, da irin su Alfaqih Dawani, dukkanin su ambaci wannan a matsayin cewa wannan yana matsayin wato la ba'asa bihi, amma da sharaɗin cewa kar ya kai ga yin mai ruku'i. Da wannan ne a lokaci bai ba mu dama ba mu yalwata, mun faɗi cewa kowane mai maganganu daga cikin ga maganganu guda uku, kowane yana da nashi dalili, da ya kamata a ce akwai lokaci a mu ambaci dalilin kowane daga cikin wannan mazhaba ko kuma wannan masu ra'ayi. Ra'ayin farko da suka tafi akan cewa wato makaruhi ne, wanda ke daga ciki akwai mazhaban ta Malikiya, su ne suka fi yawa, mutaqaddimun na Malikiya. Sannan akwai mazhabar Shafi'iyya da Hanabala, amma wani zance nasu, da kuma Hanafiya shine ra'ayinsu. Dukkanin wannan in muka duba cikin littattafan kowa mai wa'annan za mu ga wannan shine ra'ayin. To za mu ga cewa da ya kamata a ce mun faɗi kowane dalilinsa. In muka faɗi dalilin, sannan mu zo mu tattauna kowane dalili, kowane ra'ayi mu tattauna shi, sannan mu yi munakasharsa, a fitar da na tacewa, a ɗauki na ɗauka, a aji na ajewa, domin ba kowane zance za a faɗi a ɗauka ba. Akwai wasu zantuka an faɗe su amma suna da rauni, akwai kuma wayansu zantuka an faɗe su sun zama cewa sun yi mukhalafa da me, sun zama kamar sun saba ma kiyasi, ko kuma sun saba kiyasi ne ya saba ma nassi. Duka dai waɗannan lokaci bai ba mu dama balle mu tattauna su. Alayi ta hal mu yi maganganu cewa wani wayannan bangarori daga cikin wayannan malamai guda uku suna nasu dalilai da nasu hujjoji, illa dai ya rage a ce an samu lokacin tattauna su, amma dai duka saboda rashin lokaci mun tara baki ɗaya, za mu ga cewa mun fito da abubuwa kamar haka. Babu shakka malaman farko da na biyu duka sun tafi akan cewa me? Sun tafi akan cewa yin al'inhina, babu shakka babin gaisuwa da tawadu, sun tafi akan cewa babu shakka bai halatta ba, wa in kana suna da bambancin ra'ayi, domin wa'in sun tafi akan haramun, sun tafi akan me? Sun tafi akan karanci. To duka dai suna bisa ga hani, illa dai kawai wanga hani ya fi ƙarfi bisa ga wannan hani. Kun gane bambanci? Domin haramun hanin haramci ya fi ƙarfi bisa ga hani na me? Na karhanci. Bisa ga wannan za mu cewa duk waɗannan malamai guda biyu ko kuma ra'ayoyi guda biyu sun tafi akan hani, illa dai bambanci kawai shine wajen hukunci. Wani hani ya fi wani ƙarfi, masu haramci hanin su ya yi ƙarfi bisa ga masu karhanci, ko ba haka ba? Sannan mun tafi akan cewa wanda ke ganin cewa la ba'sa bihi idan bai kai ga haddi na yin ruku'i ba. Da wannan muka tara duka muke cewa lura da nasoshi na shari'a, a babu shakka a rinjayar da cewa al'inhina manhiyun anhu shar'an, cewa durƙuso ko da babin gaisuwa aka yi ko da babin girmamawa, to shari'a ta hana shi, ma'ana abu ne wanda an laifi ga shari'a mutlakan, sake ba tare da wani kaidi ba. Abinda muke nufi da mutlakan a nan shine ko da an yi durƙuso ɗin nan babe cewa bai kai ga ruku'i ba, ko ya kai ga ruku'i, ko ya wuce ruku'i, duka ko da wani yanayi an ka yi shi. Idan ma bai kai ruku'i bai, an dai al'inhina babin girmamawa, ko an yi inhina wanda ya kai matsayin ruku'i, ko.
Ko ya wuce ma ruku'i ya kai ga sujada ko makamancin wannan, duka ya zama abin da shari'a ta yi hani akan sa. In muka dubi abin da nasoshi suke hukuntarwa na cikin maganganun duka da malamai suka kawo, in muka tara su, kamar wani ambata, babu lokaci balle mu yalwata. Na daga cikin abin da muka lura da shi, lura da waɗannan nasoshi muka rinjaye suwa. Na farko shine lura da cewa ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala suka zo a cikin Alkur'ani tabbatattu, wayanda ya zamanta cewa kuma da dalalat nasu wadiha sariha akan cewa yin wajabcin biyayya da koyi ga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ba mu samu wani hadisi karara wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba cewa yayi umarni na ayi al-inhina a wajen gaisuwa, ayi durƙuso a wajen gaisuwa. Ba a samu wannan ba, bal ya an samu akasin wannan. Da wannan muke cewa kenan bisa ga abin da ya tabbata cikin nassin Qur'ani, kenan wannan ya isa a ce ya zama dalili. Abu na biyu shi ma abin da ya zo a cikin sunna bayyananna ingantatta daga manzo sallallahu alaihi wasallam, an samu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal babu wani hadisi da ya ishara akan wannan ingantacce, kamar da ba a samu cikin Qur'ani manzo sallam an yi mana ishara akan wannan ba, manzo sallam bai ishara ba, bal cikin sunna ingantatta manzo Allah sallam ya yi sallah a yayin da yake zaune, sahabbai suna tsaye. Amma duk da haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kyamaci haka, ba don komai saboda me? Kar ya zamanto cewa an ɗabbaka ko an tabbatar da wato al'ada ta mai ta Rumawa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi kyama akan wannan. Da wannan muke cewa idan ya zamanto cewa cikin sallah da uzuri ya kama ga manzo sallallahu ya yi sallah a zaune, sahabbai na tsaye, jin tsoron ka a ɗauke shi matsayin al'ada ta Rumawa na me, na irin wannan ga na al'ada su da suke yi zuwa ga shugabanni. Manzo sallallahu don jin tsoron wannan, in dai an hana wannan, to min babi aula a hana yin durƙuso a wajen gaisuwa. Akwai abin da ake ce ma tahiyya al-islamiyya, tahiyya al-islamiyya, wato gaisuwa ta musulunci. Akwai magana wadda ya zamanta cewa musulunci ya shar'anta muna da muke yi a matsayin babin gaisuwa tsakaninmu, wanda ke wannan magana ta samu asali ne tun lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam alaihi salam, ya ce masa ya je wajen mala'iku ga su can a zaune, ya same suna zaune. In ya je ya ce musu assalamu alaikum. Idan ya je wajen su sai ya saurari da me za su ansa masa. Duk abin da suka ansa masa shine zai kasance a matsayin gaisuwa ga Annabi Adam alaihi salam da kuma zuri'arsa da za su biyo baya. Wannan shine asalin aka samu sallama. Don haka manzo sallallahu alaihi ya tabbata mana a matsayin gaisuwa ta musulunci ce ita ce mai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haka wannan shine abin da ya fi zama daidai da ya kamata a girmama, wanda ya kamata a girmama da makamantan wannan. Ala ayyati hal, wannan shine muka yi tsokaci a gurguje akan abin da ya shafi wannan matsala ta al-inhina. A yau bayan malam Alaramma ya karanta mana wannan aya cewa wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, kuma ka tuna a lokacin da muka ce ma mala'iku ku yi sujada ga Annabi Adam alaihi salam, fasajadu, sai mala'iku suka yi sujada, illa Iblisa, face Iblisa kadai ne bai sujada ba, aba, sai ya ƙi yin sujada din, wastakbara, kuma ya girman kai, wa kana minal kafirin, kuma ya kasance daga cikin kafirai. A nan za mu ga cewa Allah subhanahu wataala da nan ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa, ba wanda bai sujada. Kun ga mun gama maganganun abin da shafi sujada a jiya a gurguje. A yau za mu tashi ƙarƙashin gaɓar Iblis. Wane ne Iblis? Iblis babu shakka suna ne da aka tsago daga kalma ta al-iblas. Idan aka ce al-iblas, wato wanda an ka nisan tasuwa. Wannan shi yasa ake ce masa al-iblis, ma'ana kamar al-iyas, al-iyas min al-khair, wanda aka yi zamanta cewa an nisantar da shi daga alkhairi, wanda ya zamanta cewa yana ɗauke da nadama da baƙin ciki a rayuwarsa, akan ce masa al-iyas ko kuma al-iblas. Don haka daga nan ne aka samu sunan Iblis. Don haka ce idan aka ce ma'ana ublisa, idan aka ce an nisantar da mutum ko kuma ublisa fulan fulanan, bi ma'ana ai ub'ida anil khair. Idan aka ce an yi iblasin mutum, to ana nufin kamar an nisantar da shi daga alkhairi, kamar wanda Allah subhanahu wataala yake cewa a cikin Suratul An'am, fa idza hum mublisun, ay mublisun ay mub'idun, mub'iduna an alkhair, wanda aka nisantar suwa daga alkhairi. Don haka daga nan ne aka samu sunan Iblis. Don haka Iblis suna ne wanda aka samu asali ne kenan daga me? Daga wanda aka nisantar suwa daga alkhairi. Ajma'un ta'kidi ne akan me? Akan wannan al'umum din. Don haka kalmomi guda uku sun zo a cikin wannan aya, fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un. Mun samu cewa ismul jam yana ɗauke da alifin da lamun, Kamar wadda an samu cewa ga kulluhum, wanda ya zama cewa lafazi ne wanda ke nuni akan wato al'umum, sannan ga wato ta'kidinsa, wato karfar da shi, wanda yana tabbatar da cewa shi ma al'umum. Don haka suke cewa da wannan ya nuna cewa kenan fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un shi ke tabbatar cewa kenan Iblis baya daga cikin mala'iku, bal yana daga cikin aljannu ne. Kun babu shakka da wannan zamu iya cewa wannan ra'ayi da waɗannan malamai suka kawo a matsayin cewa Iblis yana daga cikin aljannu, baya cikin mala'iku, babu shakka ya fi zama daidai shi a rajihin zance, kuma shine abin da su Ibn Kathir suka tafi a kai. A ƙarin bayani aka duba cikin littafin Adwa'ul Bayan na Imam Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti, ya yi maganganu masu gamsarwa kamar da Ibn Kathir shi ma ya yi. Insha Allah ta'ala ana koma akan wannan, lura da lokaci. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wastakbara, sannan kuma sai ya girman kai. Al-istikbar bi ma'ana al-isti'zam, sai ya girman kai, ya takama, ya ɗaukar da kansa ga al'amarin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake babu shakka yana daga cikin dalilin da yasa shaidan ya samu matsala, saboda wannan matsala da ya samu ta girman kai. Inda bai girman kai ba da ya bi jerin gwanon mala'iku ya su da tare da suwa, to amma sai ya girman kai. Wannan girman kai sai ya haifar mai da ya fita daga yamma Allah subhanahu wataala da'a, domin kamar ya yi takabur, ya yi taraffu akan al'amarin Allah subhanahu wataala. Shi yasa Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala babu shakka ya maganganu masu kyawu akan cewa shaidan ya yi wannan saboda ya kare kai ne, ya ƙi barin, ya ƙi ma Annabi Adam alaihi salam sujada, babin kamar ƙasƙantarwa da babe na wowotarsuwa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kaddara mai da wannan abun ya kasance a gare shi, tare da cewa ilimin Allah ya gabata akan zai kasance akan haka. To wannan shi yasa shaidan ya zama ta cewa ya girman kai ko kuma Iblis. Sannan babu shakka Allah subhanahu wataala ya ce kana minal kafirin, wato ya kasance daga cikin kafirai. A nan malamai sun yi maganganu guda uku game da cewa kana minal kafirin. Me an matsayin kana a nan? Malamai na farko suke cewa abinda ake nufi da kana a nan bi ma'ana sara minal kafirin, ma'ana Iblis ya kasance daga cikin kafirai saboda me? Ya yi ƙoƙarin hana kansa daga yi ma Annabi Adam alaihi salam sujada kamar da mala'iku suka yi. Don haka kenan sara minal kafirin shine ma'ana kenan kana minal kafirin, kenan sara minal kafirin, ya sara min sairura kenan, ko mutum ya canza daga hali zuwa hali shine sairura, shine ma'anar sara, fi'il madin sa kenan. Shi yasa Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala ya ambaci wannan, yake cewa asalin kana ɗin nan cewa kana minal kafirin ai ya kasance ne ma'ana sara minal kafirin, bayan da ba hakan bane, ma'ana kenan ya canza daga halin da yake ciki na farko zuwa wani hali na daban. Wasu malamai suka ce kana anan tana nufin bi ma'ana al-ma'hud, bi ma'ana kana wadda aka saba, ai kenan ya riga ya gabata a cikin ilimin Allah cewa Allah ya riga ya rubuta shaidan cewa zai kasance daga cikin kafirai. Wannan shi an ma'ana kana anan a bisa ga ra'ayin waɗannan malamai na biyu, cewa kenan kana ai al-ma'hud, kana wadda aka saba. Sannan akwai malaman da suka cewa kana anan bi ma'ana annahu kana min al-kafirin shine wato akwai wato gabaninsa akwai waɗansu mutane waɗanda kafirai ne kami ne shi mai shi Iblis. Sai suka ce don haka bisa ga wannan sai zama ta cewa kana min kafirin kamar kenan ya kasance wato ya bi jerin gwanon wayansu gabace shi da kafirci, kenan akwai wayansu sun gabace shi a matsayin kafirai ne, don haka shi ma yanzu sai ya bi jerin gwanon su ko ya bi sawun su. Babu shakka wannan zance na ƙarshe zance ne wanda gaskiya bai da dalili. Ni da iya abin da ni na bincike, wallahu ta'ala alam, yana yiwa wani ya ga dalilin, amma dai iya abin da na tsayo a kansa na bincike ban ga wani dalili da ke tabbatar da cewa shaidan akwai wasu al'umma da suka gabace shi ba wanda suna bisa kafirci ya zo ya bi sawun su, shi yasa ya kima Annabi Adam alaihi salam cewa sujada. Wallahu ta'ala alam. Wayannan su ne maganganu guda uku wayanda malamai suka yi, tare da cewa ana nuna min lokaci yayi, babu shakka ya kamata ya tsaya nan. Da fatar abin da faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya fi muni da ni da ku baki ɗaya, ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin. Na'am, insha Allah, wala Allah kila zamu ba kamin alarma shi ke addu'a kamar da aka saba, jama'a za su yi haƙuri, muna da baƙi da suka zo daga garin Dogon Daji a jihar Sokoto State.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Fadilatu Sheikh Doctor Faruk Siddiq Tilli akan wannan gagarumin ƙoƙari da yake muna na jagoranta fassara muna wato ma'anonin Alkur'ani mai girma, fassara filla-filla, daki-daki, yadda za a fito da su ma'anonin zuwa ga fahimtar kowa. Allah ya saka malam da alkhairi da alarammansa da dukkanin waɗanda wato suke da hannu a cikin wannan ƙoƙari. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sannan kuma wato muna gabatar da godiya ta musamman zuwa ga 'yan uwa malamai kuma abokani zuwa ga malaminmu Dr. Faruk Siddiq Tilli, wato 'yan uwa da suka ziyarto mu daga garin Dogon Daji, suka yi tattaki tun daga Dogon Daji har zuwa birnin Kebbi domin kawo ziyara a wannan masallacin, domin kawo ziyara a wannan majalisi da ake gabatar da wannan tafsiri mai albarka. Waɗannan 'yan uwa namu, wato shugabanni, jagorori a cikin wato ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta Dogon Daji, wanda wannan tawaga wanda ke jagorantarsa shine Liman Umar Mai Lafiya. Ala gafarta malam, mu ne maka barka da isowa wannan majalisi mai albarka. Sannan akwai Malam Rufa'i Maccido, akwai Malam Abubakar Abdallah, akwai Malam Ibrahim Habibu, akwai Malam Nasiru Gasket, akwai Malam Abubakar Modi, sannan kuma akwai Malam Ibrahim A Umar. To na'am, malamai, mu ne muku barka da isowa. Ko shakka babu, wato mun ji daɗi ƙwarai da gaske a irin wato wannan karamci da kuka nuna muna, da wannan soyayya, da wannan ƙauna ta addinin Musulunci. Allah ya saka muku da alkhairi kuma ya wanzar da wannan ƙauna tsakaninmu har a gidan aljanna insha Allah. Kasancewar lokaci ya riga ya ƙure, za mu gayyaci shi Sheikh Liman Umar Mai Lafiya ya ɗan gabatar da kalima, sannan kuma ya rufe muna da addu'a insha Allah a madadin sauran wato 'yan tawagarsa. Allah ya gafarta malam.